Idan ka ɗauki ɓangaren 'yan kasuwa, 'yan kasuwa na daga cikin mutanen da za su iya bada gudunmuwa sosai a cikin al'ummar musulmai. Amma yau zaka ga abun bakin cikin shi ne, da yawa cikin 'yan kasuwanmu ba sa tausayi al'umma. Mutum yana da kaya aje, ba sabon komanda ba, yana da su aje, sai ya ji an ce a gari kaya sun kare, to shi ya samu dama kenan. Idan abun nan $100 yake, insha Allah sai ya gashi 300. Saboda me dalili? A wai kaya sun kare a gari, tunda shi kadai ke da, to bari mutane su gane ba su da wayo. Wanda wannan ba tausayin al'umma ba ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi addu'a, ya ce Allah ya yi rahama, Allah ya yi rahama ga mutumin da yake ma mutane sauƙi cikin sana'ar shi. Mutane da yawa suna iya su yi sauƙi, amma sai gaba su yi sauƙi. Yanzu idan ka ɗauka, akwai kayan da zaka tambaya a nan garin, a nan garin zaka iya tambayar su a ce ma jika 15, amma in ka ɗan gangara da ka zo Tawa, sai ka gana maka zancen ƙasa da jika 10. Ya za a ce daga nan Tawa zuwa nan an samu bambancin jika 7 akan ɗan kaya? A nan cikin gari ma, daga ƙaramar kasuwa zuwa babbar kasuwa, sai ga akwai bambanci na ainihin farashi, saboda mutane ba su tausaya ma al'ummar su. Shi mutum abin da yake kallo kawai, ni in samu kuɗi, in kowa ya ga dama ya mutu. Ku dubi yadda mutane ke wahala, yadda rayuwa ta yi tsada, hatsi sun yi tsada, shinkafa ta yi tsada, kuma galibi ne ya kawo wannan? Kawai 'yan kasuwar mu ne ba su da rangwame. Idan kaya sun yi tsada, tun daga wurin ɗaukar su, ba wanda zai ce ba za ka ƙara kuɗi ba, saboda kai ma yadda kake sowa a da sun ƙara tsada. Amma wajen ƙarin kuɗi, can an yi ma ƙarin $100, kai kuma kai ƙarin 700. Babu tausayi cikin wannan. Ya kamata ka zamanto mai rangwame akan al'ummarka. Abinda za ka iya amfanar da al'umma kenan da shi. Daga ƙarshe da ya kowa musulmai, amfanar da al'umma, kowanne daga cikinmu zai iya ba da gudunmuwa ta al'ummar ka ta ci gaba, ka amfanar da musulmai da gwargwadon abin da Allah ya baka, komai karamcin shi kuma karkare da shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Aiki dan ƙarami, a koda dan ƙarami ne, in dai alheri ne, to karkare da shi. Wani lokaci dan ƙaramin abu zaka yi, Allah ya gafarta ma. Wata mata karuwa ce, alfasha take, zina take, amma ta zo tana hucewa, sai ta ga kare da kishirwa, sai ta tsaya ta bashi ruwa. Kare ta tausaya ma, sai Allah ya mata gafara, shigar da ita aljanna. Ni kake tsammani ga wanda yake tausayin musulmi? Kare, in mutum ya tausaya ma kare, wanda cikin dabbobi ma yana daga cikin dabbobi mafi kaskanci, a dalilin kare Allah ya bai wani aljanna, ni kake tsammani kai in ka tausaya ma musulmai? Me yasa Allah ba zai baka aljanna ba?